To, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha mai albarka, Ubangiji Allah ya sa muku albarka, kuma Ubangiji Allah ya yafe muku zunubinku. Wanda yake aikata wani kuskure bisa ganganci ko mantuwa ko yana sani, Allah kafin ya mutu Ubangiji Allah ka sanya masa tuba, Allah ka sa mu mutu muna musulmi masu imani. To, ‘yan uwa, mun ƙara dawowa dangane da abin da ya shafi masu mulki. To, waɗannan masu mulki da masu kuɗi, magana na don Allah dole ne an ce idan tura ta kai bango, wai in duka yayi yawa aka ce na ka kawai ake karewa. To yanzu maganan dukkanin a zauna a ce ana tunani ya za a yi ko kuma yaya za a ɓullo mu wannan tsari duk ta ƙare, tunda a cikin shi ake tsindin. Duk lokacin da aka ce a matsayinku na mutane wanda kuke cikin wata alƙarya ko cikin wani gari, Allah ya jarrabe ku da manyan waɗannan mutane, Allah ya sa azzalumai ne, kuma fasikai ne, kuma fajirai ne, kuma ɗagutai ne, to bayan da za a yi wannan ƙasa ta zauna lafiya. Dama gabaki ɗaya waɗannan abubuwa ana yin su ne ba tafiya ta Allah ta'ala maɗaukakin sarki ba. Sannan kuma dukkanin abin da dama za a yi wanda ba a dubi Allah da shi ba baya ɗorewa. Domin shi Allah dukkanin abin da ya ce a yi shi ne daidai, aka san haka kuma ba daidai ba ne. Wannan abubuwa ne wanda na tsarin Turawa, Turawan mallaka, wanda suka zo suka bautar da mutane kakannin kakanninmu da can, to bautar ce ta ƙara dawowa amma ta sigan ilimi. Eh, domin ita wannan in ka lura bautar ce ake har yanzu, amma an ɗan mata tsare-tsare, an mata tsare-tsare. Wancan karan bambancin shi da wannan, wancan baka da ‘yanci, wannan kuma kana da ‘yancin amma kuma baka da lokacin kanka. Duk lokacin da kake da shi, mai mulki da mai kuɗi ya sanya zai ya matsa maka. Haka waɗannan mutane guda uku waɗanda Allah ya ba al'umma su, tsakani da Allah a yanzu a wannan tsananin da ake ciki, babu mutane waɗanda ya kamata mutane su ga laifinsu, amma a bisa ƙaddarawa tunda Allah ya sa hakan bai yiwu ba, ya kamata zuwa gaba kowa ya shiga taitayinsa. Mutane bayan Allah da suka dinga fitowa suna nuna cewan mutane su fito a yi Muslim Muslim za a samu sauƙin rayuwa. To da aka yi wannan Muslim Muslim ɗin, bala'i ya jawo wa kowa. Dan yanzu halin da ake ciki a ƙasan, yanda ka san ka kwaɗo da gudu ne yellow fever, sai ya dakatar da hannu, ya ɗaga ma hannu ya ce dakata. To haka kowa komai ya tsaya masa sai illa ƙalilan minhu. Mutane aƙalla ana maganar Najeriya muna da mutane an haura 200. To a cikin waɗannan miliyan 200 babu yadda za a yi a ce akwai masu kuɗi a ciki guda miliyan 50 ba za su kai ba. To in ma sun kai miliyan 50 a ciki, aka ce miliyan 150 suna cikin musifa, to menene amfanin wannan rayuwar tamu? Kaga na farko manyan ƙasar nan suna tafiye-tafiye. Dama shi yasa Allah cikin Alƙur'ani ya ce wannan tafiye-tafiyen nasu kar ya baka sha'awa, kar ya burge ka, kar ya kwaɗa ka da ƙasa, suna yin abin a bisa kan fajirci ne. Ko majority kan tafiye-tafiyen nan yanzu iskanci ma ya yawa. In iskan manyan mutanen nan yanzu malam, kawai mutum sai ya tafi Ka'aba, bayan Allah ya ce duk wanda zai zo wannan guri na farko ya yi tanaji. Tanajin nan na menene? Guziri ake so ka fara yi na jin tsoron Allah. Sannan kuma na biyu ka zo ka gyara imaninka. Sannan na uku kuma ka je ka ƙara gasganta Allah. To amma yanzu dukkanin mutanen da suke zuwa gurin kowa yana zuwa da wata manufarsa. Majority masu zuwa dan Allah da manzansa ba su da yawa. Ya za ka yi ka je maka kai addu'a ka samu biyan buƙata? Inda aka kurin ne Alƙur'ani ne ya ce wa man da kalahu kana amina. To kaga ya kamata duk wanda ya je ya dawo kowa ya samu abin da yake buƙata. Amma sai ya zama irin sallar 'yan Najeriya. Kullum za a cika masallatai da ko ina da ko ina, amma kuma cikin zuciya abin da kowa take tahi take saka mushi daban. Yadda muke haɗuwa ana sallah gurare ba duk ƙasa ba, amma sai Allah ya rarraba zukatanmu. Kasan duk lokacin da Allah ya raba zukatan mutane, to babu fasu, babu samun rahama. Saboda ita rahama tana zuwa ne a cikin mutane waɗanda suka taru akan soyayya ta Allah.
Ko akan soyayya ta manzon Allah, ko akan wani abu, kamar yadda nasi na Alƙur'ani yake cewa la khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqati naw ma'rufi aw islahin bainan nasi. To kaga wannan aya, faɗin Allah ta'ala maɗaukakin sarki da abin da mutane suke aikatawa bai zama ɗaya ba. Saboda haka dama mun gagga yunwan nan da wasu faɗace-faɗace da abubuwa na annoba, akwai ƙoƙone-ƙoƙone ma na wutace da za a yi gobara da abubuwa duka mun faɗa waɗanda za su faru, sun faru, suna kan ma faruwa yanzu haka. To amma matsalan giyan mulki ta hana kowane mai mulki ya ji me ake cewa. Da kafin su hau ne wani malami ɗaya na yin magana zaka ga duk ta je kunnen kowa. Amma yanzu ni na fi ganin laifin mu talakawan, tunda ba mu da hankali, ba mu da tunani, ba mu da ilimi, to ba fa za a daina bautar da mu ba. Ni ina gani ya kamata mai shawara cikin guda biyu. Shawara ta farko, mu zo mu haɗa kanmu mu roƙi Allah. Allah, dukkanin annabawa da Allah ya saukar da su, kafirai suka yi musu tawaye, kafiran ma na kirki ba irin waɗannan munafukai ba, sun roƙi Allah. Wani Allah ya ce najjaynahu wa ahlahu min al-karbil azim, wani ya ce lanunajjiyannahu wa ahlahu. To ga su nan irin waɗannan ayoyi da yawa da Allah yake ta bayanai akan mutane don su ji tsoron Allah. Dukkanin abubuwan da muke ba tsoron Allah, ba imani, ba kusanci, ba dubawa, shi yasa Allah ya hana kowa ya ji daɗi. Mai kuɗi ba kwanciyar hankali, talaka babu godiya Allah, ba kwanciyar hankali. To ni ina ganin mafitanmu shine mu dawo gun Allah. Duk annabawan nan da aka matsa musu da suka ɗauki roƙon Allah suka yi, Allah ya ɗauki alƙawari zai taimaki dukan wanda ya koma gare shi. Don haka lallai ne mu tattaro ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu mu koma gurin Allah. Masu mulki ga harufansu mun buga, masu kuɗi ga harufansu mun buga. Saboda haka waɗannan mutum biyu su kaɗai ne a yanzu za su iya ƙoƙari su ɗan rage wa mutane raɗaɗin wannan azaba. Wallahi, wallahi, ka ji na rantse maka, akwai mutane wanda yanzu gaba ɗaya sun manta rabon da su ci abinci sau uku. Yanzu ba ana maganan buhun masara ₦60,000, wani guri da uku, wani guri da huɗu, don musifa. Kuma mu imu ba ma taimakon kanmu. Yanzu in ka je ka sai abu a guri, yanzu akwai wani bakaniken mota da ya je zai sai injin motar nan, yana tsaye a gurin fa, an ce su je su kawo kuɗin, sun kawo kuɗin da suka yi ciniki da kan su dawo, wanda suka sai abin ya ce ya buga waya Lagos, kuɗin injin da za a siya na motar ya kusa ninka kuɗinsa. To yanzu irin wannan rayuwa, ga tsadan mai, ga janye tallafin nan, ga matsaloli, ba tausayi. Wai an masa magana ma cewa suke wai ai Najeriya ce kaɗai ba ta wahala. To kenan wahalar roƙon mana ita kuke. Kan ku hau me yasa ba ku faɗa mana haka ba? Ai kan ku hau sai ku faɗa mana mu ba ma wahala. Ka fito ka irin waɗannan furcen ka gani in za a zaɓe ka. Sai da haka ya kamata mutane fa su fara aiki da ilimi gurin zaɓe. Wallahi in ba mu zauna mun gyara, mun nemo bayan Allah wanda za su suwaye ne ma suka san talakan, ba waɗannan da suke mana kallon tumaki da awaki da karnuka ba, wallahi ba za mu rabu da wahala a wannan ƙasar ba. Dole ne ko wasu ne za su ɗan ragu, wasu su samu sauƙi, sai an yi haka. Muddin kuwa ba mu tsaya mun haɗa kanmu mun nemo wa kanmu mafita gun Allah da wurin waɗannan azzalumai, mun yi abin da ilimi ya zo da shi. Ai ko a siyasance idan mutum bai ma adalci ba ka zaɓe shi ba, ai akwai yadda ya kamata, ba sai kai wa mutum tawaye ba. Ai sai a bar shi, zai zo gaba, zai ƙara dawowa gaba yana nema. Ai kowa ya san ta halin da ya bi ya samu wannan kujerar tasa, saboda an mai da mu wawaye, sai lokacin zaɓe ya kusa, bai wuce shekara ɗaya ko 'yan watanni ba, sai a dawo a yi ta bibiyar layuka da ayyuka da abubuwa. Yanzu sun mai da kowa ɗan iska. Saboda haka billahi lazi, inda daddawa, in ɓera na da sata, daddawa na da wari. Mu ma mu duba halayen ɗabi'unmu. Ya kamata adi'ullaha wa rasulahu wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Dukka da haka dama Allah ya ce inna Allaha ma'as sabiri. To don haka bayan Allah za mu dakata a nan dangane da wannan masifu na yunwa. Allah ya tseratar da mu insha Allah. Za mu dakata a nan.